Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'uzu billahi masu sauraro. 'Yan bindiga sun yi nasarar kai sojoji guda biyu har lahira, wanda abin bai daɗi ba. Inda waɗannan sojoji suka fita iya bakin rai bakin fama. To amma dai gaskiya ta yi halinta, ko kuma a ce rai ya yi halinsa, wanda Allah ya ɗauki ran waɗannan sojoji guda biyu, ya ɗaura alhakinsu a kan waɗannan 'yan bindiga. Inda wannan 'yan bindiga ba tausayi ba nuna imani suka harbe waɗannan sojoji da ɗan sanda guda ɗaya har lahira, wanda hakan ya yi matuƙar fusata jami'an tsaron wannan ƙasar don ganin cewa sun ɗaukar wa 'yan uwansu fansa. Hakan ne sa ake ta ɗauki ba daɗi a cikin jeji, kuma suke ta kai hari da sammaci waje-waje, inda suke bincika wani loko da saƙo a wannan ƙasa na jejina don ganin cewa sun ƙwato wa 'yan uwansu haƙƙinsu, da kuma sun gaji da mulkin kama karya da 'yan bindiga suke yi a ƙasa. To wannan abin da ya yi matuƙar burge waɗannan kwamanda na sojoji, wanda hakan ya ƙara mai ƙarfin gwiwa kuma ya ƙara wa shi ma jami'ansa ƙarfin gwiwa don ganin cewa an cimma waɗannan 'yan bindiga, wanda kuma ana ta ƙoƙari, kuma in Allah ya yarda, da yardar Allah mai kowa mai komai, za a cimma nasara akan wannan aikin. Wanda 'yan bindigan nan suke ta cin karensu ba babbaka a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda har yanzu an kasa kawo ƙarshen su. Mutane da dama suna ta ƙorafi akan ta ya za a ce waɗannan mutane sun gagari jami'an tsaron wannan ƙasa. To amma dai Allah ne ya san me yake nufi da wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ka yaye mana, ka gyara mana, sannan ka gyara mana wannan ƙasa tamu. To kar dai ka manta, kana kan channel ta Arewa Top Hausa News, ka duba a ƙasan wannan bidiyo namu, in ba ka yi subscribe ba ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu gami da sababbin bidiyoyi da ma wasu da dama a cikin wannan channel ta Hausa Top News. Mun gode, mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.